Tashar Zamantakewa tasha ce da za ta riƙa kawo muku shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Za ta kawo muku abubuwa da suka ƙunshi zamantakewar gidan aure da shawarwari game da yadda za a magance su. Domin kallon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon shirinmu. Mun gode da kallon tashar Zamantakewa TV.
Turan Gini kashi na shida. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Turan Gini kashi na biyar mun tsaya ne a inda Sagir yake tunanin cewa yana so ya ƙara aure, kuma Sa'adatu ce yake so ya aura. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Yi haƙuri Sadiq, wallahi bisa tebur ma nake. Na yi nisa ne da tunanin yadda zan ɓullo matsalar da na gaya maka na damuna. Sadiq ya ɗanyi ajiyar zuciya ya ce, ka ƙi bin shawara ta ce, ka fito fili ka gaya wa Sa'a asirin zuciyarka, tunda ka hana ni in yi mata magana. Sarai ma ta ce zai fi kyau ka dumfare ta da maganar, in ya so ita ta san yadda za ta tafiyar da ita. Ya yi wata doguwar ajiyar zuciya ya ce, Sa'adatu kafewan tsiya ce da ita Sadiq, ita Sarai ta san haka. Ba na son abin da zai rikita mata ƙwaƙwalwa. Ka san suna kusa da fara jarabawar shiga aji uku ko? Sadiq ya ce, ni ma nan ji nake kamar in jawo kwanakin su yi su gama makarantar nan, a yi auren kowa ya huta. Kan dole na haƙura da magiyar Saratu cewa a ɗaga lokacin bikin nan har su gama. Amma ina jin zan matsa a ɗaura auren, in ya so a tare daga baya. Sagir ya yi murmushi ya ce, lalataccen tsoho, kana dai gaya mini ba za ka iya haƙura ba nan da shekara ɗaya kawai. Sadiq ya ƙirƙile da dariya ya ce, ka tuna how many years na yi ba mata? Dan na nuna matsuwata yanzu har ka gaza uwata? Ya ce, na goyi bayan ka, lalata ce kawai nake maka. Amma ina ganin ita kanta Saratu ganin Sa'adatu bata fitar da miji ba yasa take jan lokaci. Na ji wai sun yi alkawarin aure rana ɗaya. Jin haka Sadiq ya ce, ka ji ba? Ka yi wa Allah ka kama jikinka Sagir, why not mu je musu weekend? Ya kaɗa kai ya ce, wannan satin Birnin Gwari za ni ɗauko Dija, zaman nata a can ya ishe ni. Ka san kuma dole in shaida mata zancen abokiyar zaman da za a yi mata ko? Sadiq ya ce, tun farko kai ka ɗaukan mata wannan. Ya za a ce mata ta tafi gida ta share wata ɗaya ko fiye? Aikin me take yi a can? Ya ce, aikin nema neman asiri mana, ka san halinta ai. Ba kuma dainawa za ta yi ba. Amma wani lokacin nakan bar ta ne don in huta da fitinarta da zaton da ke haddasa mana tashin hankali kusan kullum. Sadiq ya ce, Allah mu ya fi nata, tun da gashi yau kai ne da bakinka kake furta kana son yin aure. Al'amarin nata ya fara sanyi, ko in ce diyata ta fi ƙarfin kurwarta. Ya kaɗa kai ya ce, Allah ne masani, ni gani nake dai Allah ya kuɓutar da ni, ni kaɗai na san abin da na ɗanɗana. Allah ya ƙara tsare mu, ina ganin zan baka note ka kai mata kafin mu haɗu. Ya ce, kar ka je ka furta mata abin da ke ranka, tsaya nawa, wanda ya fi ka sa'a ya ɗauke ta, don ka san ɗiyata akwai aji. Shi ma ya ce, ina ruwan magori, wasa kanka da kanka, na ji, amma a bari in dawo Birnin Gwari tukunna, zan aiko John da saƙonsu, ka miƙa gaisuwa ta gare su. Suka yi sallama da juna. A can Birnin Gwari, Dija ce kwance ta zuba tagumi, ba ta ko jin surutun da mahaifiyarta ke yi da 'yan uwanta. Sau uku mahaifiyarta na maimaita kiran sunanta, tana tambayar ta shin yaushe ne Sagir zai zo domin tafiya da ita. Bebi ce ta iso gare ta, ta taɓa ta ta ce, Dija, mama na ta magana, wani irin tunani kike yi haka? Lalimi ta amshe da bar shegiya, rashin ganin wannan ɗan banzan mijin da ya gaji da ita take tunani, ta yi mana zugum a nan. Kande ta dube ta a wulakance ta ce, rabu da shegiya, kin ɗauki da kin ƙwallafa kan Sagir, ga irin ta nan aure zai yi. Duk yadda aka yi akwai maganin da kika yi kuran amfani da shi, idan ba haka ba tuntuni ya kasa taɓuka komai sai yanzu, duk laifinki ne. Yar banza sakarya wadda bata gado ni ba, me aka yi aka yi Sagir? Inda kin tsaya tsayin daka, wane shi da ganin wace furta yana santa yayi kaɗan, amma ki yi sakaci ki dawo abin ya dame ki. Ba shakka Kande bata faɗi ƙarya ba, domin ita ma tun da ƙuruce ta take bin gidajen 'yan tsubu da bokaye masu tsafe-tsafe, har ta ciyo kan mijinta mahaifinsu Dija. Kafin ya bar gidan duniya ba irin wulakanci da kaskancin da bai gani wajen matarsa ba, uwar 'ya'yansa. Sai da ya koma mijinta ce kamar shi ne matan, Kande ce mijin. Ta kai ma ko albashinsa ya karɓo zai zo ya zube su ne gabanta, ita za ta ɗan ɗiban masa wanda zai ɓatar. Saura kuwa ta kai gidan bokayenta. Ta zama ita ce komai a gidan, cin 'ya'yanta da suturarsu duk ya koma hannunta. Duk da cewa ta mallaki mijinta san ranta bai sa ta haɗiye kwaɗayinta ba. Bin mazan banza take a waje. Yana ji yana gani ta fita ta yi zina ta dawo tana facaka da kuɗi, bai kuma isa ya ce uffan ba.
'Ya'yansu uku kacal a duniya, Lamimi, Dija, sai Bebi. Ganin yadda tafi ƙarfin mijinta da yadda take hidima da 'ya'yansu ya sa 'ya'yan kansu suka fi tsoronta a bisa ubansu. Bata ba su tarbiyyar su girmama shi ba. Idan sun yi abu ba daidai ba, bai da damar yi musu faɗa. Amma gabansu takan rufe shi da masifa, ta rinka faɗin bai tsinana musu komi, kar ya ishe su da fitina. Wani iskanci, hatta da abinci sai ta ga damar bashi, takan ce ba shi ya nemo ba. Cikin 'ya'yanta Dija kawai ta samu har ta shiga university da taimakon wani soja da ya so ta kamar rai da ajali. Amma bayan ya gama yi mata hidima, ta yi masa ta 'yan duniya, ta juya masa baya. Lamimi na aji biyu a sakandare ta yi cikin shege aka kore ta. Tun daga nan bata sake shiga aji ba. Sun shiga sun fita da asiri, uwarta ta nemi mata hanyar auren wani Alhaji, ya aure ta. Bayan sun zubar da cikin, ta shiga gidansa ta wargaza masa iyalinsa tas, ta cinye dukiyar, ta fita ta bar shi yana sallallami. Bayan shi aurenta biyar, duk inda ta shiga labarin kenan. Har ma ta gaji ta ci gaba da zaman gida suna gogayya da uwar wajen neman mazan banza a waje. Bebi ma an sa ta a hanya, gashi mutane da dama sun ba da shaidar cewa a waje kan da tayo cikinta. Ita ma a gantale ta ƙare nata makarantar ta bulayi. A gaban ubansu ake zuwa da mota ko babur a ɗauke su zuwa aikin banza. Ita ma uwar ta shirya ta fita a bizallar takaici. Bakin ciki ya ishe shi, rannan dukansu dawowa suka yi suka cimma gawarsa. To cikin waɗannan iyali ne Allah ya ƙaddari Sagir da samun mata. Lokacin da Dija ta kawo wa Kande batunsa, sai da ta sa aka bincika mata shi tas. Aka gaya mata cewa yaro ne mai ƙashin arziki wanda zai zama mai faɗa aji, babban mutum mai ɗaukaka. Dan suka miƙe tsaye suka sa ƙaimi wajen mallakarsa. Ta hana shi ganin wata ya ji yana so balle ya yi sha'awar kawo ta gidansa. Dija ta kalli Kande ta ce, "Mama, al'amarin Sagir da sa'an nan ya ɗaure mini kai. Tunda boka ya gaya min ko abinci na kasa ci." Kande ta balla mata harara ta ce, "Shegiya, da alamun ke ce baki haihu ba cikin ‘ya'yana. Menene na hana wa kanki sakat tunda boka na nan da ransa bai mutu ba, ko ya mutu ma akwai makamantansa." Lamimi ta ce, "Dan me ba za ki ƙara ƙaimi wajen ƙwato zuciyarsa ba? Idan kika sake yayi nisa akan soyayyar wannan shedaniyar yarinyar, kin shiga uku. Tashi zaki yi fiye da da can har sai kin ga bayanta, shi kuma ki gama masa aiki." Bebi ta marerece ta ce, "Tashi tsaye ya zame miki wajibi. Ku duba ku gani, wannan gidan Sagir ne ya saya mana, shine cinmu, shine shanmu, shine suturar ɗaurawanmu da kuɗin lalura. Idan ya auri wannan banzan yarinyar, tamu ta ƙare." Dija ta zaro ido ta ce, "Idan har Sagir ya matsa kan auren sa'a bayan duk abubuwan da muka yi da kuma wanda za mu sake yi, wallahi na gwammace ta bar duniya a raba ta da ranta. Mu ga in gawarta zai aura. Ina yaya ma za a ce ina tsakiyar rayuwata yanzu ne ma na sa ran jin daɗin duniya, sannan yarinya karama ta ce za ta nemi hana mini, ai ubanta ma ya yi kaɗan." Kande ta kalle su duka ta ce, "Da surutun nan ku tashi ku tafi a san abin yi tun kafin ya zo ɗaukar ki." Lamimi ce 'yan rakiyar Dija wajen arnan malami, ɗan arne uban arne wanda ya mai da ran mutum tamkar na kiyashi, balle aiki irin na su Dija abu mai sauƙi. Sun isko shi can cikin ƙurungumin daji, ba gida gaba ba gida baya, sai 'yan burkarsa. Daga shi sai ɗan bante, jikinsa ya tsotse ya yamutse saboda tsufa, aƙalla zai ba 70 baya. Gwari ne usul, hausarsa ba ta fita sosai. Sanin abin da ke tafe da su ya sa ba wani ɓata lokaci ya umarci Dija da ta tuɓe kayan jikinta kaf ta yi zaune bisa wani ƙaton dutsen niƙa irin na iyayenmu na datan. Ta yi yadda ya ce, Lami muna kallo, ya ɗauko sabuwar rezar safil ya fara kyakketa wa Dija jikinta tsaf. Ta rintse ido domin zafi, amma ƙala bata ce ba saboda imani ya riga ya gushe. Ta ɗaukar maranta biyan buƙata ko ta halin ƙaƙa. Wani ganyen magani ya ɗauko ya ringa bin tsagen da ya yi yana shafe dukkan jinin da ya tsatso. Yana kiran sunan Sagir yana tofa surkulle, ya kira sunansa a ya tofa. Da zaran ya sa ganyen nan ya shafa jinin, sai Dija ta ji ta bar jin zafi, shaida tsagen kuma ta ɓace. Turƙa shi. Tsafi gaskiyar me shi. Bayan ya gama ya miƙa mata ganyen mai ɗauke da jinin jikinta ya ce ta murza a farjinta. Ta yi yadda ya ce, ya karɓa ya barbaɗa wani garin magani. Ya sa a tsakiyar tafin hannunsa ya murje tas, ya miƙa mata ya ce ta shanya ya bushe, ta niƙa shi, ta kasa uku, ta ba Sagir kashi biyu ya ci abinci. Sauran kashi ɗayan ta bari sai nan da shekara 7 zuwa 10 ta yi amfani da shi. Domin in har ta ƙarisa ta bashi duka, abin zai dawo ya dame ta saboda masifar liƙe mata da zai yi. Suka karɓa suna godiya. Dija ta ƙara yi wa boka tunin sa'a, ya ce yana sane, ya miƙe da ƙyar ya ɗauko wani madaidaicin ƙoƙon magani a ciki ya aje gabansu, ya ɗauko wani baƙin ƙyalle ya shimfiɗa a ƙasan ƙoƙon. Sannan ya sake ɗauko wani garin magani, ya jawo wani tsohon turmi Ya zauna bisa, sannan ya fara kiran sunan Sa'a yana tofawa a ruwan, yana barbaɗa magani. Nan take sai ga inuwarta a cikin ruwan. Dija da Lamimi suka fara tsorata, boka kuwa ya ci gaba da aikinsa. Maimakon inuwar ya fito sosai sai ya dishe, hayaƙi ya tashi a cikin ƙoƙon, ya kama da wuta ya fashe. Wutar ta kama bakin ƙyallen, shi ma ya cinye. Tsohon boka ya razana, zufa ya shiga keto masa ta ko'ina, ya yi fushi ya harzuƙa. Ya ƙi amincewa da rashin nasarar da bai samu ba, domin bai taɓa fuskantar irin wannan matsalar ba. Shi kuma a ƙa'idar tsafinsa ba a kawo masa aiki ya gaza, dole ne ya ci nasara. Don haka ya dubi su DJ ya ce, "Wannan yarinyar tana da ƙwari sosai, tana tare da tsaron Allah, amma zan yi maganinta, ku bani sati ɗaya, ku dawo bayan sati ɗayan." Bai sake ce musu komai ba, ya juya musu baya. Daɗi ya kashe su. Dija ta ɓalla jaka ta zazzage wa boka dukkan kuɗin da ta ɗebo, wanda domin yawansu bata san ko nawa ba ne. Kan idonsu suka ga kuɗin na nutsewa a ƙasa ba tare da ya waigo ba, balle ya sa hannu ya karɓa don kansa. Abubuwan da suka gani sun firgita su sosai. Da gudu suka fita daga cikin dajin, tare da murnar cewan Sagir ya kamu. Wani satin kuma idan suka dawo, Sa'a sai dai buzinta. Sadiq ya zo school, mun yi dogon hira, daga ƙarshe na ce musu barci nake ji, za ni in kwanta. Sarai ta harare ni ta ce, "Wayo ne nake gudu ki bar ni." Ya ce, "Wai haka, ‘yata?" Ta girgiza kai, ya ce, "Na yarda, kafin ki tafi ga saƙonki in ji Sagir kafin ya zo." Na karɓi wasiƙar da ya bani ba tare da tunanin komai ba, na yi masa sallama da cewa, "Sarai, sai kin zo." Sai da na ƙare hidimar kwanciya ta tsaf, na yi addu'o'i na haye gado. Sannan na ɗauko letan Sagir na buɗe. Abin da na gani ya sa na tashi zaune domin ƙara maimaita abin da ya rubuta kamar haka: "'Yar uwata, abin ƙaunata Sa'adatu. Ina fatan ba za ki yi fushi bayan karanta abin da na rubuta ba. Allah ya sa, na san ba zan so hakan ya kasance ba. Sa'adatu, nayi nayi in danna zuciyata, in daure wa raina, sannan in ɗaure bakina akan shaida miki halin da nake ciki game da ke, abin ya ci tura. Don Allah ki fahimce ni, ki daure ki bani goyon baya, mu yi aure ni da ke. Wallahi ina son ki, ina ƙaunar ki tsakani da Allah. Me kika ce? Naki har kullum, Sagir." Durowa na yi daga kan gado, na shiga Safa da Marwa cikin ɗakinmu. Lallai Sagir ya cika cikakken maras tunani. Haka kawai ake aure ba tare da ni ina son sa ba? Dan yana takamar yana so na, na yi masa? Idan ma ina son sa, Dija fa, mantawa yi da irin fitinar matarsa, ko kuwa so yake ta nakasa ni yadda ta nakasa waɗancan da ƙaddara ta hau kansu? Eh, lallai na tabbatar watan biyan buƙatan Jida ya tsaya a kaina, domin na san ko da wasa ta ji wannan zance na shiga uku da asiranta. Dama na yi zaton haka tuni tsakanina da mijinta, to ba ni ciki, ba za a yi da ni ba. Na gwammaci peace of mind ɗina akan komi. Yes, kwanciyar hankalina ya fi mini komai. Ban son sa, ban ƙaunarsa, ba zan aure shi ba. In ya so wannan ya zama sanadin ɓacin zumuncin mu har abada. Sarai ta shigo ta same ni, na cika na yi dam. Na yi wurgi da takardar can kwana. Kallo ɗaya ta yi min, ta wuce ta ɗauko takardar, ta karanta, ta ja tsaki ta ce, "Me abun fushi da masifa? Dan ya ce yana son ki, yana buƙatar ku yi aure. Menene laihinsa a nan? Dama na gaya miki yana son ki, ƙin amincewa da magana ta kika yi." Na tsaya na runguma hannuwana a ƙirjina na ce, "Sarai, ban san dogon zance. Na ce ni ba na son sa, ban buƙatar aurensa, sai yaya? Ko za a yi mini na dole ne?" Ta ce, "Ba ɗaya, wace ni? Ai ban isa ba, da dai na kai wannan matsayin da zan yi miki, sai dai in mutuwa zaki kin daɗe baki mutu ba." Na wuce fu na haye gado na ce, "Just leave me alone, Sarai. Idan kina son mu shirya, kar ki sake min batun Sagir." Ita ma ta yi fushi ta hau gado, muka juya wa juna baya. Tun daga ranar muke faɗa, kwanan mu 3 ban kula ta ba, a harabar makaranta ne kawai muke magana, kar a gane a ce muna gaba. Da mun dawo ɗaki kowa ta yi harkarta. Wani abin da ta yi ya ƙara ƙule ni shine da kanta ta rubuta masa amsar cewar na samu takardarsa, amma sai ya zo zai ji amsa daga bakina. Hakan ma bai sa na kula ta ba. Weekend ya zo, ta bi Sadiq zuwa Kaduna. Tunanina bai kawo min cewan ƙarata za ta kai ba, sai da na ganta da anti, wai ta zo ta ji inda gaske ne. Ban ɓoye mata komai ba, na ƙare da ni kuma wallahi anti ban son sa. Sarai ta cafke da mamaki ɗaya sa ake bani anti. Ta ce ba ta son Sagir. Tunda muka taso ban taɓa ganin ta da wani saurayi ba, ban taɓa ba wani fuska ya yi mata magana ba da sunan so. Gashi mun kusa gama school, tana nufin zamanta kenan ba za ta yi aure ba? Anti ta kalle ni ta ce, idan mata ce tana karatu ne ya hana ta kula kowa, yanzu kin gama, dan uwanki na son ki, menene abin bacin rai bayan kin san halinsa? Sagir namiji ne da kowace ƴa mace za ta so ta aura. Na sunkuyar da kai na ce, Ni fa na ce ban ƙaunarsa. Shin gani aka yi na ƙare school ɗin na rasa masoyi da za a haɗa ni da wanda ban so? Anti ta ji ina neman in zaƙe, ta ce, "Dakata Sa'a. Maman Abdul ta ce in shaida miki ta gode, kina neman tozarta ta cikin 'yan uwa. To ita ba za ta tursasa miki ki so ɗanta dole ba. Ki yi duk yanda kike so da rayuwarki." Ban san lokacin da na saka su anti kuka ba, musamman yadda na san ko muguwar harara ba taɓa haɗa ni da uwata ba. Gashi yanzu tun kafin a ji ko ina ta fara yi mini baki. Allah ya isa tsakanina da Sagir. Anti ta fara lallashi na tana ban magana har ta gaji ta tafi, bata ji amsar da take son ji daga bakina ba. Wani ƙarin abin takaici, ƙarfe 8 na dare Sagir ya zo wajena. Har bakin hostel ɗinmu ya zo ya yi parking, ya aika kirana. Na ɗauki dogon lokaci ban motsa ba daga inda nake zaune, domin ni kaɗai ce a ɗakin, Sarai ta tafi Rumdi kitso. Sai ga ta ta shigo a guje, ta ce, "Sa'a, kin isa 'yar wulaƙanci, awa nawa zaki bar mutum a waje yana jiran ki?" Na kalle ta na ce, "Ya kwana wajen mana, ni na kira shi?" Ta kaɗa gai ta ce, "Yi a hankali da duniya, ƙiyayya ba hauka ba ne, balle ni na tabbatar kina ƙaunar Sagir." Wai kowa ina ƙaunarsa, na faɗi cikin raina. Bari in fita in ci mutuncinsa in dawo, in ya so ya je ya ƙara zugo iyayena su yi fushi da ni. Zaune yake lakadan cikin motarsa, ba abin da ya masa zafi, ya danna wannan CD ya cire ya canza wani. Na isa gare sa, na tsaya daidai window na ƙwanƙwasa glass. Ya yi saurin buɗewa, muka haɗa ido, na kau da kaina. Ganin haka ya ce, "Sa'adatu masu gari, kin gama mulkin?" Na kalle sa na watsar na ce, "Wai me yasa kake neman shige mini harkar rayuwata ne, Sagir?" Ya ɗan murmushi ya ce, "Na tabbatar da kin samu wasiƙa na, kin kuma karanta kin ji dalilina. Ko sai na furta kin ji daga bakina ne?" Na ce, "Kama bakinka, ban da lokacin sauraron ka, so da kwata-kwata ba hakan ne a tawa zuciyar ba, ba zai kuma taɓa zama haka ba." Ya so saƙiya kaɗan ya ce, "Asha, gashi ni kuma once I want something, I try by all means to get it. I love, want and need you and insha Allahu I will get you." Zuciyata ta yi baƙin ƙirin da jin kalamansa. Na ce, "In ka isa, ko yanzu ga ni ɗaukan ka tafi da ni." Ya girgiza kai ya ce, "Ba yanzu ba. Lokacin tafiya da ke na nan zuwa insha Allahu." Na ce, "Oho, ina ce da izini na ne. Tunda da izini na ne, to kuwa ba dai ni ba sai dai wata sa'ar." Ya ce, "To naji, Allah ya biya wa kowa bukatunsa na alheri." Nan ina tunawa da faɗan mama, a fusace na ce, "Sai kuma dan Allah ka ci gaba da neman haɗa ni da iyayena har su yi min baki, dan na ce ban son ka, ban ƙaunar ka." Ya yi shiru na ɗan lokaci ya ce, "Kina ganin na kai wannan maganar family ɗinmu? Da na kai da tuni kashinki ya bushe, Sa'adatu. Amma saboda so da ƙaunar da nake miki sai ina tausaya miki halin da zaki shiga muddin dangi suka ji niyyata, suka kuma ji naki ra'ayin. Ba za ki samu goyon bayan kowa ba, kin san da haka ko?" Da ja tsaki na ce, "A shirye nake in ɗauki duk wata wahala da cece kucen da ƴan uwa za su yi mini na ce ba na son ka." Yayi ɗan murmushi na ƙarfin hali ya ce, "Ni ma a shirye nake in daura dukkan wautarki da haukar ƙuruciyarki." Haushi ya ƙara cika ni na ce, "Abin da zaka gaya min kenan? Daga yau kar ka sake zuwa nema na, ba ka ba ni, ina fatar ka gane." Na juya na koma cikin hostel, na bar sa nan zaune. Sarai ta sauka a guje ta isko shi, sun daɗe tare sannan ta shigo da wasu katan-katan na provisions da wasu ɗalibai suka taya ta kwasowa. Bata ce min komai ba, ta jefa min bandir na kuɗi bisa gadona. Tun daga kwalayen kayayyakin abincin kwalamar da Sagir ya kawo har zuwa kuɗin da ya bamu, ban bi ta kan kowanne ba. Kan hanyarsa ta zuwa Birnin Gwari shi kaɗai ya san irin tunane-tunanen da yake yi. Saboda yawan tunanin da yake nema ya sa John ya tuƙa shi. Kishingiɗe yake a bayan motar ba in ba mm. John driver ya lakanci halin mai gidansa, duk da ya san shi ba mai yawan surutu ba ne. Duk da haka akwai abin da ke damunsa. Sagir ya tuna yadda suka yi da Sa'adatu, amma ba abin da ya sosa masa rai. Ya riga ya ɗauki aniyar aurenta ko ta halin yaya. Ba fushi, ba gudu, ba ja da baya, da ikon Allah. Don haka taurin kai da kafewanta ko a jikinsa, sai dai su zuba shi da ita, a ga wanda zai yi nasara. Tunaninsa ya koma kan matarsa, wajibi ne ya shaida mata niyyarsa ta auren 'yar uwarsa. Ita ma ta yi haukarta ta gaji ta bari. Domin wannan karan ko tana tsafi da baƙin jaki da baƙin aljani ne sai ya ƙara aure idan ba za ta yi haƙuri ba, ya yanke wa kansa shawara. Sun isa misalin ƙarfe 1 na rana, Dija da 'yan uwanta za su fara ɗawainiya da shi, ya ce a'a, shi ko ƙishin ruwa baya ji, don haka ta fito su juya Kaduna. Ta gama fiddo dukkan kayanta, John ya zuba a boot, ya ɗan keɓe ya yi fitsari da ya ji ya matse shi. Shi kuma ubangidan nasa ya miƙa wa surukansa har 20,000 wai su yi cefane. Ya juya ya shiga mota yana jiranta.
Ta gama sallama da 'yan uwa, suka rankayo gaba ɗayansu, suna tafa suna ƙara jaddada mata yin amfani da abin da ta amsu wajen boka. Ta ce kar su damu, suna isa Kaduna za ta fara aiki da shi kafin su koma Lagos. Sai ya zama abin tausayi. Kande ta ce, ni tsoro na Allah kar ya hana ki dawowa wani satin yadda boka ya ce. Lamimi ta ce, dawowa ya zama dole, idan ba haka ba kuwa ki sha mamaki. Dija ta kaɗa kai ta ce, wallahi zan dawo, ai bai isa ya hana ba. Da zaran ya ci wannan maganin zan yi maganin duk wata fitinar shi da sauran taurin kan da yake ji yana da shi. Sannan in kwantar da kai in fara kyautata masa har mu gama da sa'a, kar ya fahimci wani abu, ku sa ido ku gani, zan dawo wani satin. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin tsakanin Sagir da Dija waye ke da nasara. Ita za ta ci nasarar hana shi auren ko shi zai ci nasara akan.